To ita ɗauka za ta ka tsani ɗanta, shine ciwon da ya cuce ta. Idan har babansa yana jin daɗi, to ka kana abin kirki, amma ita kuma gani take ka tsani ɗanta. Saboda in dai har baya ji, to rashin jin sai ta ga saboda shi ne kake yin abin da kake yi. Ba za ta kalli faɗan kake masa don nasiha ba, a'a, kana ka tsane shi don ba shi da kirki ne ko don yana ƙin ji. Da haka amsar da za ka yi shine yi ƙoƙari ka canza taku. Yauwa, ka mayar da shi abokin zancenka, kuma ka mayar da shi abokin ya raka ka wani wuri. Yauwa, to a hankali sai ka ga ta canza.
Ya ce yana haɗe tarbiyyar ne da 'ya'yan nasa gaba.
Eh, ba za ta gane haka ba tunda shi yana da ƙin ji. To kamata ya janye shi, tunda mai yiwuwa shi ne babba, tunda bayan ta yi aure ta zo ta aure shi. Abin da zai yi shine cewa ya ja wannan yaro a jika ba tare da faɗa da wani abu nan ba a duk lokacin da ya abin kirki ya yabe shi, in ya yi laifi ya ɗauki kansa. Sannan kuma lokaci lokaci ce zo ka raka ni wani wuri, su je su dawo. Shi kenan. To a hankali ta gane cewar ba wai ƙinsa yake ba, a'a, gyara shi yake son yi. To sannan kuma ita mace gari banza ma ba ta son ta ga ka tsani ɗanta da faɗa. Ita a wurinta duk faɗan da kake masa tsana ce. Saboda ita mace bata san wani abu ba daga so sai ƙi.
Subhanallah.
Shi ne matsalar. Da haka duk lokacin da kai abin da bata gane shi a so ba, to ƙi ne. Sannan kuma duk lokacin da yaro ya zo ba shi da nagarta, to yi masa faɗa da wani abu sai ta ɗauka tsanarsa kai kuma. Abin da za ka yi shine ka jawo shi a jika. Tunda mahaifinsa ya yaba maka, ka gode Allah. Sai ka ja shi a jika cewar wani wuri ka ce zo ka raka ni, ko wani ɗaurin aure za ka, ko wata jana'iza za ka, zo ka raka ni mu je mu dawo. Ko wani abu za ka je ka siyo a wani wuri, ka ce zo mu je ka raka ni mu je mu siyo kaza. Shi kansa yaron ya gane yana da mahimmanci a wurinka. Shi kenan. To, na farko ita yanzu kishi take, ta ga ta haifi yara, yanzu tana son 'ya'yanta ne da kanta. Da haka tana kishin wannan yaro ne, ta fahimci kana son sa. Shi ne matakin farko da ya fara haifar da fitina tsakaninsu. Ta fahimci kana son yaron nan tun kafin ta haifi nata 'ya'yan guda biyu. Na biyu kuma ta fahimci ko da 'ya'yanta guda biyu suka zo duniya, to ba su kai wannan yaron ba, saboda kai kana yi masa kallon maraya, kuma kana tausayinsa saboda yadda uwarsa ta mutu wajen haihuwarsa, da kuma tausayin uwarsa da tausayinsa. Da haka ita kuma tana ganin cewar dole ya zama abokin faɗanta.
Subhanallah.
Domin ita mace ko ɗanta ne cikinta, in ta ka damu da sansa, sai ta rigima da shi ɗan ko ta rigima da kai. To balle kuma cewar ba ɗanta ba ne.
Gaskiya.
To kaga da haka nan ba laifi ta ba, ɗabi'a ce ta mace. Na farko ta fahimci kana son ɗanka. Na biyu ta fahimci 'ya'yan nan nata da ta haifa guda biyu, ko da suka zo sun samu cewa soyayyarsa ta shiga zuciyarka ta zauna yadda ita a ganinta kamar ba su da mahalli. Da haka dole ta rigima da shi. Da haka abin da kawai za ka yi shi ne, shi wannan yaro ka nuna masa ƙauna ba irin wannan ba kuma. Yawwa, in misali ka same shi a ƙofar gida, kada ka ce, "Ah, ya me kake?" Ka ce a'a. Sai ka zauna da shi a ƙofar gida. "Ah, idan kake zaune a waje kaza kaza kaza," kada ka kawo masa magana cikin gida. Na kana ka kaɗai baka da abokai ne, ka dinga shiga cikin abokanka mana, kana wasa da abokanka. Kuma ya kamata ai ka samu wata makaranta ta Islamiyya da za ka dinga zuwa, ko ka gan kada so daga makaranta ka tafi makarantar Islamiyya, ko kuma a samu makarantar da in aka tafi tun safe sai ƙarfe 5 za a dawo. Don ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kada ka nuna masa ka san me ake a can, amma ka dinga yi masa wani abin ƙauna da soyayya da taimakon rayuwarsa akan wancan.
A waje kenan ko?
A waje. Ka samu masa wannan. Sannan a cikin gida kuma ka daina nuna masa wata ƙauna. Ka ce kaga waɗannan ƙannenka ne. Da haka saboda kai ne babba, kada ka gane musu wani abu, a'a, saboda kada su ga cewar kamar kai ake so. Don su so ka su ga kaza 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 kaza. Ka koya musu yi musu alheri. Sannan kuma su ka dinga kyautata musu a gaban uwarsu da bayan uwarsu.
Su ga cewar eh, su ma kana son su. Amma shi ka yi ƙoƙarin janye shi wannan yaro ya samu wata makaranta da ya tafi tun safe sai dare zai dawo. Da an yi magariba kuma ya tafi makarantar islamiyya. Ka sa shi dinga yin wani abin da koyaushe ma ya gidan ma. Hankalin sai tafi can. Sannan kuma kada ka sake mata faɗa da kana yi. In kuma ba ka yi daman, kada ka yi mata faɗa akan komai ko da babu ka san me take ba. Da yaron da ita ka gwada musu ba ka san man me yake gudana ba. Kai dai kawai ka mai da hankali wajen sa shi a makaranta da zai zama ya samu lokacinsa duk ya tafi a wajen karatu. Shi kenan. Shi ne za ka yi masa. In ka gan shi ya yi tagumi, ka ce a kai ba a yin tagumi, kai ne ke ganin ka jarumi, kaza kaza, ka ɗan zazzaga shi, kenan. ‘Ya'yanta kuma ka dinga jan su, in ka shigo gida ku ci abinci tare da waye da waye. Shi ma yaron yana nan, ka shigo gida ku zo ku ci abinci tare.
Na'am.
Ya ga suka kuna ci abinci tare da su kuma kuna ɗan wasa da gaba ɗayan su, amma ka yi ƙoƙarin sa shi a wata hanyar da zai daina daɗewa a gida muna zaman banza. Amma ita ba za ka hana ta ta kishi da shi ba yi. Dole ne.
Malam, duk da ka ce ɗabi'a ce, to ba irin ba wata shawara da za a bata tunda ta tausaya mai, tunda yaro ne ƙarami?
To ai ko ka ce da ita ta tausaya masa, tun da ta riga ta hukunta, sai dai kawai a ce ba ta san alherin da Allah ya ajiye masa ba.
Gaskiya ne.
Mafiya yawan 'ya'yan da mata suka wulaƙanta, to Allah yana fifita su akan nasu 'ya'yan. Yawwa, ina ɗaukaka su. Wannan gaskiya kika faɗa cewa sai ga Allah ya ɗaukaka su kuma ya fifita su akan wannan, kuma sai Allah ya musu wata baiwa daban. Da ka ke ma kamar kina tura shi ne inda zai samu ɗaukaka fiye da 'ya'yanki.
Haka ne ma.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Allah ya riga ya faɗa, kusan wanda ya fi amfani a wurin ku ba. Haka wannan kalma ta sa ai ishara ce.
Gaskiya.
Gaskiya ne. Amma babban matsalar shine cewar ita mace ta yi ta dinga tunanin 'ya'yanta cewa ran da ɗan nan ya zo ya zama wani abu ya kuma gane kina wulaƙanta shi, to 'ya'yanki ya kyautata musu, kin ji kunya.